رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا. Wannan shine taken shugaba ke, shine duk waɗannan abubuwan sai ka ɗebo su, domin shine wanda Allah ya kawo shi duniya ya ajiye shi. Da ya ga dama sai dai faɗi ta ba mu labarinsa, saboda tsananin tsadarsa ba zai fito da shi nan duniyar ba, amma saboda tsadarsa, saboda mukaminsa, sai ga shi ya zo yana da manya-manyan ofisoshi guda biyu. Ofis ɗinsa na farko, ka ji ana cewa laƙar ja'akum rasulun min anfusikum. Nan ofis ɗinsa ne da ya ɗauki nauyin kauni ya ɗora a wuyansa, ya yi aikin da wani makhaluki bai taɓa yi ba, ya yi gwanintar da wani ɗan adam bai taɓa yi ba. Yasa in dai da gaske kana da rabo daga Allah, za ka gane an ce ƙurratul aini, shugaba ake nufi, shine ƙurratu a ayunina, sanyin idanmu. Duk wanda isan me yake zuwa yake dawowa, to hankalinsa yana kan annabi. A duk lokacin da ka ji ana faɗarsa, baka ji wannan jazba tana fusgar zuciyarka ba, to abinda za ka yi, kana cikin larura, baka da lafiya, sai ka yi ƙoƙari ka san kuma me abin yi. Tunda wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, gaskiya ina da mushkila, al'imanu hahuna wannifaƙu hahuna. Kaje kullum a bakina in dinga cewa ina gashi, ina sallah, ina karanta ƙur'ani, ina duk abin da ake ina yi, in ce ni musulmi ne. Ya ce amma nan zuciyar nan, wannan zaƙin muhabbar taka ta ƙi ta kwanta har yanzu. Ni ban san ya zan yi ba. In ji ina ƙaunar ka, wannan ƙaunar da ya waje ba in an ganka a ma ita, na kasa. Ce shi ne na zo gabanka, in akwai abin da za ka iya yi min, ka yi min. To shi kuma ka san a nan ne inda Allah ya jibge kayansa ya ajiye. Ko an taɓa karantawa a cikin littattafan tarihinsa ko mu'ujizarsa, an zo neman wani abu ya ce wannan ko a zo ana buƙatar wata matsala ta faru, ya ce a je gobe a dawo, sai an yi lissafin ko an tuno me za a yi, me za a yi. A tun in kana karanta a shafa tun daga farko, ran da aka fara babu mu'ujiza, ana zuwa da mushkila a take zai faɗi maganin a take, shine salamun ala shafi faqad. To shine sai a ce qurratul ayn, shine sanyin idan duk wanda yake yana da hazzi daga Allah. Wannan kuma wata magana ce fa wacce ba wai wani lungu aka shiga ba. A'a, wannan maganar abinda Allah yake so, so yake ta zama kamar ruwan, kamar iska, kowa ina shakarta. Amma ran da aka wayi gari sanin tafawukin annabi akan komai, wai sai kokawa ake da Ana ja, wasu na ja. To an shiga bala'in da babu irinsa a duniya. Ƙoƙari ake, wai kana sallah, mutum yana sallah. To gaskiyar magana, magana tana da zurfi. To shugaba sallallahu alaihi wasallam shine mihrabul wujud. Ka san dai masallacin nan, ko wanda bai ya sallah in ya shigo, in ya kalli yadda aka tsara masallacin nan, ya san in ka shigo nan masallacin nan gurin zaka kallo, ko ba ka ba? To duniya gaba ɗayanta wanda yake mihrabul wujud shine Annabi Muhammad. Eh, an aka shigo duniya baka sa fuskar ka nan ba, ka kalli can, to ba magana wallahi ba. Kuma ba yadda za a yi mutum ya wa Allah bayani, Allah yadda ya ce zo ka wuce, babu wallahi. Shi sa to shine qurratu a'yunina, sayyidul khalqi ajma'in, sayyidul khalqi ajma'in, shugaban talikai duka. To daga nan waɗansu daga shugabanninmu ko shugabanninmu ma mutlaka suke tarbiyyarmu, suke koyar da mu wata da'ira wacce da yawa waɗansu ga karatu mai zurfi, amma nan gurin ko maki ɗaya ba su samu ba. Shine ka gane shugabanmu muɗulaƙi ne, ba muƙayyadi ba ne. Yau kuma tashin hankalin da ake da waɗansu, dole sai an masa ƙaidi. To ba a yi masa ƙaidi, shi nan wani abu ne na Allah. Waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu. Sai shehu ya ce menene? Ya ce Muhammadu fi'ilul hamdi, Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Shehu Alharazimi ya ce idan ba a taɓa yi wa annabi yabo a duniya ba, to da shehu ya ce waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi, ya ce wallahi an yaba annabi a nan. An kowa ya kasa bai iya ba, to wannan dai yau an masa kyauta daga fada Allah, a nan ya yaba annabi. Saboda haka ‘yan uwa, dukkaninmu da muka haɗa nan gurin, sai di Nasir mai gayyata ya rashaha mana manyan baƙin da suke wannan guri. Kuma su ba baƙi ba ne, su ne duk 'yan gida ne, su ne ma masu tarbar baƙi. To na raba harshe na zuwa nasu duka, ina gaishe mu baki ɗaya gaisuwa ta muhabba wacce alaƙa ta soyayya manzon Allah ta haɗa. Zance ba zai yawa ba, ba zai yawa ba. Saboda me? Saboda ya kamata a ce waɗanda Sayyidi Abul Fatihi yake tsakaninsu, Sayyidi Nasir yake tsakaninsu, ga amini na Sayyidi Aqilu, ga Sayyidi Burhanu, ga sarkin sharifai, ga sulala ta gidan Shehu Ɗahir Usman Bauchi, waɗanda suke cikin wannan da'irar, suke gaban waɗannan zakuna. Ya kamata a ce gaskiya kuna da wata miza da waninku ba shi da ita. Kuna da wata miza, tunda dai kullum abubuwan duk da ake faɗa kaji suna cewa ibaratu na shatta wa ma'ana ka wahidun. Fassarorinmu ne daban-daban, amma kai ɗin ma'ana ka ɗaya ce tak. Shugaba, jama'a, Ba zan yi magana da yawa ba. Dalili, ka san idan abu ya yi tsada da yawa, magana ƙaranci take a kansa. Ko? To, gaskiyar magana, idan ka zo gurin waɗanda kake ganin haƙiƙa sun kama hanya, to ka kai musu magana da yawa, ka ba su matashiya, shi kenan. ‘Yan uwa, nan ai a doron duniya muke ko? Kuma kowa ya san an ɗaura masa ƙaidi na wata rana da idan an lalube faɗin duniya za a samu baya nan. Ko ba ka ba ne? Kowa ya san akwai wannan ƙarfin da ina nan a tsakanin kafaɗinsa. Akwai ranar da za a duba duniya min awwaliha ila akhiriha, kai baka nan, kuma mutum ya ƙare baki ɗaya. Ko kafiri bai musa wannan haƙiƙan ba, ya san akwai rana wacce ɗan adam zai tafi. Kuma wata masarauta ce wacce daɗewarta ba kaɗan ba ne. Tsohon tarihin wannan duniyar ya fi ƙarfin lissafin ɗan adam. Amma saboda ƙadarin Ubangiji da ikonsa, zai fito da kai ka leƙo, ka ɗan kaiwa da komowarka na 'yan mintunan da za ka yi, sai kuma ka juya ka koma. To, abin da nake so ni in mana matashiya a kai, a lokutan da muke mururi a wannan duniyar, za mu juya mu koma, kamar kasuwa muka zo, za mu koma gida. To, mu yi ƙoƙari mu koma da ribar da ake buƙata a koma da ita. Lahira dai za a koma. To, ita lahira, jama'a, lahira waje ne wanda ake buƙatar ɗan adam idan zai koma, ya zama ya koma da abin da in ya je da wannan kayan za a dinga yin lale da shi, ana marhabin da shi, cewa ka zo da abin nema. Kar mutum ya sake ya shiga wannan duniyar ya je da kayan da ba su ake buƙata ba. Ko ya ce rabbirji'uni, za a ce kalla, ita ce ansarka. Muna duniya, Allah kuma ya yanke wa kowa hanzari. Wallahi, Allah bai bar mutane a duhu ba. Ubangiji bai bar sakan ɗaya tak a duniyan nan ba, face yana kora mutane zuwa su san martaba wacce ita ce ƙarshen martaba wacce ɗan adam yake ta'ammali da ita a duniya. To, tun farko sai a sabiƙin iliminsa ya yi nufin ba kawai zai halicci mutane ne kowa ya ce shiryayye ba ne. A'a, ya ɗauki wata ƙa'ida ma da ike turo manzanni su zo su dinga gaya wa mutane ga lamarin Ubangiji. Kafin manzanni ma, har maluma Allah ya ajiye su a doron ƙasa, wanda su kuma za su kora mutane zuwa sanin lamarin manzanni. Dawa'iru ne Allah ya halicci mutane a kansu. Ita duniya ba wai watso mutane Allah iya haka ba, a'a. Tsarin yadda i halitta shine da'irori haka i, da'ira, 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 da'ira. Duk da'irar da ya sa ka, akwai manyan da'irori, akwai ƙanana. To in ya saka ka a da'irar nan, ya ce fita ta nan gurin, ko mutum ya fi kowa ƙoƙari a duniya ba zai fita daga nan gurin ba. A nan zai ta zamansa har ya ƙare rayuwarsa. To saboda haka, kaga ya yi da'ira ta mutanen kirki, Salihai, ya yi da'ira ta waɗanda suke 'yan wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Wannan da'ira ta mutanen kirki, za ka iya cewa ga yawansu? Eh? Abba za ka iya irga su ba. Mutanen kirki ko na iya unguwan nan ba za ka iya irga su ba. To ana yawan mutanen kirki salihai salihai, sai Allah ya ce to a ciki za a kuma fitar da wata da'ira, su ne malamai. Malamai su waɗannan mutanen kirkin sai su dinga zuwa, suna zuwa gun malaman nan don su samu mataraki, su sake samun ci gaba. Malamai, daga malamai sai ana a cikin maluma maluma, sai Ubangiji sai ya tace waɗansu, ya sanar da su haƙiƙan ilimi. Ilimi ya suna ya tara. Ka san akwai iya fassara. Mu yanzu an zo zamanin da fassarar ma bata yiwuwa, amma duk da haka dai kuma malaman ne kuma fassarar baƙin. To daga nan za a tafi a ce kuma ga da'ira ta auliyau, waliyai, waɗanda su kuma suna da wani ilimi, suna da wani sirri tsakaninsu da Allah. Waliyai su ma ba za ka iya riga yawansu ba, suna da yawa. Ala inna auliya Allahi la khawfun alai. Ai da'ira ce, in mutum baya cikin su baya ciki. Daga waliyai ai sai siddiƙai kuma, wanda su kuma a cikin da'irar walitakar sun sake samun wani rank wanda Allah ya cira su. Su ma waɗannan baka cewa ga adadinsu. Sai shahidai, su ma adadinsu yana da yawa. To koyaushe aka ɗaga kan martaba sai kaga ta ɗan ƙara tsukewa. To a ciki sai a ce kuma ga waɗansu, su sunansu ma annabawa. Annabawa su waɗannan ma suna karɓan magana ne daga Allah. Daga su annabawa suna da yawa, sai a ce akwai waɗansu sunansu ma rusulu, manzanni. Manzanni waɗanda su kuma bayan sun karɓa daga Allah sai kuma su taho sai su kawo wa bayi saƙon Allah. Sai a ce sun kai wajen su 313. A cikinsu waɗannan manzanni sai aka ware waɗansu su wajen nawa? Su wajen biyar ko su huɗu. Sai a ce sunansu ulul azumi minar rusuli. To daga nan to da'ira ta gama cika, saura kuma alfardul jami'u. Alfardul jami'u wanda shi ne ɗaya tak kuma muɗulaki. Allah bai sa masa turke ba, bai maƙaidi ba. Shi sa za ka ji shehu yana cewa habahu wa ajidahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa a'ata wa nayyafa. Malam, ka taba jin yabo irin wannan? Eh, duk ma'ana ɗaya ce fa aka dinga canja mata riga, kuma ana ɗauke ta daga wannan matsayi tana ƙara gaba. Habahu, ba Allah ya masa kyauta ba kenan? Sai ya ce wa ajidahu. Daga nan sai ya ce wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya. Daga nan sai ya ce wa ada, sai ya ce wa nayyafa. Saboda haka sau da yawa wani lokaci idan muna karatu ina gaya wa mutane ta yadda kuke ganin sulukin rayuwa fa ta duniyan nan da muke yi, haka lamarin Ubangiji yake. Dan Allah, duk wanda yake tafiya a kan keke, To ya yi haƙuri da mu'amaloli da ahawalu na keke, ya zamansa haka. In ya ga mai mashin, kada isa ke yi masa jayayyan matsayinsa na mashin. Ko? Haka kai ma mai mota, kai mai mashin, in ka ga mai mota, ka ƙyale shi da martabobin da yake gogayya da su, kai ba ka da ruwa da wannan. Haka kai ma mai mota, za ka ga wani a saman ka yana tafiya, shi yanzu ba ma wai mota yake shiga ba, a sararin sama yake tafiya. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, jama'a, a taƙaice ya nufi bayi da alkhairi, ya nufi bayi da alkhairi. Ta yaushe, yaushe ya nufe su da alkhairin? Ina yawan ba da misali, akwai wata aya tana nan a Ƙur'ani. Ita wannan ayar Ubangiji ya tattare baki ɗayan abin da ɗan adam yake jin daɗi da shi a duniya, Allah ya tattare shi a cikin ayar nan. Ya kuma gaya masa cewa ba wanda ya isa yi wannan in ba ni ba. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Oh? Dama duk wata shegantaka ma da ɗan adam zai ba sai ma ya samu gurin ba tukunna. To Allah ya ce ni na halittar ma ƙasa, na halicci sama. Ko? To wannan aikin ƙarfi ne malam. Khalqus samawati wal ard. Malam ko ba sai dai ji labari ba. Ya kuma zo dan ƙarfinsa idan ga cewa awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal ard kana taratqan. Malam, ka san ƙarfin da aka yi aiki da shi a nan? Eh? Fafataqnahuma ratuku da fatuku. Dan adam duk bala'insa bai dai haƙura ba. Sammai da ƙasai fa ya ce na ɓara su. Saboda me? Saboda shine zulquwatul matinu. Ko ba ka ba ne? Ba shine sarkin ƙarfi ba? Ya ɓara sammai da ƙasai. Amma na gaya wa 'yan uwa, na ce sau da yawa idan Ubangiji zai wa mutane bayani kan wata ƙa'ida, zai musu bayani filla-filla, daki-daki, yadda za su gane. Amma billahi lazi akan manzan Allah ne wannan ka'idar, ko in ta an yi sa'a ta zo daidai da ganewar ku, shikenan a tafi. Idan ba a yi sa'a ba ta zo da ba ta zo da ganewar ku ba, shi dai ya faɗi zancen annabinsa kurum. Shi sa za ka ji Shehu ya faɗi wannan ka'idar. Yana cewa ifadatuhu minhu ilaihi fahalani mahayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu. Kaji fa idhil islatu jidi wala qadamu dhallati. Yanzu wannan da wani yare ake maganan nan ma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ya ce yanzu a cikin aya ba ya ce shine sarkin ƙarfi? Wa yake musun wannan? Eh? Amma malam da ya kalli shugaba Muhammadu, malam yamka yana cewa innahu laqawlu rasulin karim. Sai ya ce me kuma? Ah, yanzu ɗazu fa ya ce shine ziku wata. Ya ce shugaba Muhammadu ma sarkin ƙarfi ne. Yanzu ne ya ce to da za a sa wa wani bakin bindiga ya ce faɗa mana mashhadin ƙarfin annabi, wala ba zai iya sani. To saboda me? Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya halicci shugaba Muhammadu dan yadda ike nufin bayi da alheri, ike nufin bayi da rahama, ike nufin bayi da arziki, sai ya halicci shugaba. In dai ka zo duniyan nan kaga ya haɗa ka da shi, to na rantse maka da Allah yana nufin ka da alkhairi. In dai ka zo duniya, wannan abin da ake kira shauku Da mahabbatu da garamu waɗanda za ka ji 'yan da'irar suna amfani da su. Kaji baka gane wannan ba? To mutum ya gurfana gaban Allah ya nemi afuwa kuma ya nemi sauƙin Allah, domin dalili Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shugaba Muhammadu shine muntahan magana. Haka Allah ya sa shi. Wa idza akhadna minan nabiyina wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Ka tuna sanda na karɓi alƙawarin annabawa, in ji Allah. Lama atainakum min kitabin hikimatin. Su annabawa akwai manzilar da Allah yake ba su, ya ba su littafi, ya ba su hikima, ko ba haka ba? Sai kuma ya ce annabuwa na je ka gunsuwa ne, annabuwa na je ka gunsuwa ne, annabuwa ne, haka yake faɗa. Wa ila Madiyana akhahum, wa ila Adin akhahum Huda, ko wa ila Samuda fa akhahum Salihan. Nuhu ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi, ko ba shikenan ba? Sai ya ce ma da na tura shi gun mutanen nasa, ga ma abin da na lakana masa, sai ne an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Kaji ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli ba, Allah yana so ya kafa ma mizani. Cewa da na tura shi gun mutanensa, cewa ne yi musu gargaɗi, dan zan karera ya su in kakkashe su idan ba su ba abin da nake so ba. Malam, da lafiya aka zo musu? Ba malam. A daidai wannan mashhadin da Allah ya kalli shugaba sai ya ce ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Amma da a daidai inda aka ce da annabi Nuhu an anzir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim, shi kuma namu sai aka ce da shi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ja'uka fastaghfirullaha. Yace ko a gabanka an ce in yi gafara, eh, na saurara na ji, za ka yi magana ko ba za ka yi ba? Za ka ce in yafe ko ba za ka yi magana ba? Fastaghfirullaha. Malam, ka duba mutane wai me yasa waɗansu ba sa gane abin da Allah yake faɗa? Yanzu din da ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, inda wani ne ba cewa za a yi wasu gafarta lahum kurun a wuce ba? Eh, ya ka ce a'a, tunda an ce ja'uka kuma muna buƙatar a in za su iya ma barinsa, ai ina ganin da bakin ma zai wadatar ko? Eh, dan idan akwai tashwishi kawai su bar shi sai mu yi a haka.
Sai ka samu shi ma misali. In solan ne zai bar mana solan kawai.
A bar shi ba komai. Ana ji, ai za a iya yi a hakan ma ko? To. Ubangiji maɗaukakin sarki ka ji a daidai gurin sai ce walau annahum izzalamu anfusahum ce ja'uka fastaghfirullaha. To sai aka ce a mashadin nan in wani ne yake wannan maganar cewa zai wasta gafarta lahu. Sai Allah ya ce a'a, shugaba fa malam duk maganar da za a yi sai an duba wacce za a gaya mar. Sai a yi wani abu da 'yan balaga suke kiransa al-iltifatu. Shi iltifatin dan me aka ce wasta gafara lahumur rasul? Aka tashi daga hidaba aka koma gaiba. To yanzu an zo ana maganar wane dalili ya jawo wannan matsayin ya koma haka. Malam, in Allah bai azurta mutum da hasken shugaba ba, sai dai ta wani zance kala-kala daban. Sai dai ta wani zance kala-kala. Ka ji abin da Ubangiji ya faɗa. Ya ce wasta gafara lahumur rasulu.
Sai ya ce lawajidullaha tawwabar rahima. Da aka wannan magana kadai ta isa ta yamutsa kwakwalen waɗanda ba su da haske. Amma saboda waccan ka'idar tasa, in idan sirri ya taho zai faɗi shugaba. Kafin ku gama gane wannan sai kuma watsa muku wani. Halan sai gashi na cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. To kaji inda ake so ka je ka tsaya, malam.
Bar wutan kawai, ci gaba da.
A bar shi, a kunna mana wannan fitilar, za ta wadatar insha Allah. Za ta yi yawa. To a bar shi haka, a ce kar su kuma kunnawa ma, a bar shi. To kaji abin da Allah ya faɗa. Me yasa? Saboda da yawa daga waɗansu martabobi na abubuwa da Allah yake yi, ko mutum ya gane ko bai gane ba, shikenan, Ubangiji ba ruwansa. Amma shi wannan annabin ba a yadda ba, sai ka gane kowaye mutum, da musulmi da wanda ma ba musulmi ba.
Solan nan, ku kunna mana solan.
Za ta yi? Haka san rashin ko hasken wuta, hasken rana yana tasiri a jikinta.
Ai ko karan ne ta kawai.
Kunna ba wani abu ba ne, a kunna za ta yi.
Eh, za ta yi.
Farawa ya kunna. Kakkashe wutan.
A rarrage mata ƙarfi.
A ba rage wutan.
Har fankokin da aka kashe su.
Ya kamata su san ya kamata su yi amfani da su kwata-kwata.
Sun san da ke mutum ke kunna solan. Kunna solan?
A kunna solar.
Eh, to su mai da maɗan. Idan an yi a kulle ƙofar da sauran ya sake shigowa. An gama kulle ƙofar dole ya sake. Sun gama?
Allahu la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah.
Allahu la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah.
Allahu la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah.
Allahu la ilaha illallah.
Allahu la ilaha
illallah. Allahu la ilaha illallah. Allahu la ilaha
Allahu la ilaha illallah. Allahu la ilaha
illallah. Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah.
Allahu la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah.
Allahu la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah.
Allahu la ilaha illallah.
Allahu
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه السلام الله صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Abu mai tsada sai da haka.
Eh, haka ne, ai ba komai. To saboda haka yan uwa, duk waɗannan abubuwa da za ka ji Shehu Ibrahim ya faɗi wata kalma, wannan kalma mai tsada ce, yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'anal furqan, wa sana'uhu bihi ja'anal furqan. Yaban annabi dai masa kirari, to in kana neman inda aka yi shi, tafi cikin zancen Allah.
La ilaha.
Allah rabbul izzati wal jalal. Wala aka ce Allah fa magana ta ƙare.
Tabaraka wa ta'ala.
Hailala za ka yi da yawa shine in ka ji Allah ya faɗi annabi sai ka ji kamar ranka zai fita, amma hasken la ilaha illallah bai ratsa ka ba, ina Allah zai faɗi annabi ka fahimci me yake nufi? Ba ka gane. Kuma gashi ya buga misalai, kullum yana faɗa haka. Misali ne dai gashi nan, littafi ne Allah ya ce mai albarka muka saukar da shi zuwa gare ku, amma ce abin da nake nufi liyar dabbaru ayati, don ku yi tadabburin ayoyi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, amma sai ce liyar dabbaru ayati. Ka ɗauki a kar a fifita. Ana zancen annabi ai shine jin daɗin iska. Yanzu wannan mafici za ka yi, zancen annabi fa ake yi, eh, zancen shugaba ake. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai faɗi abu ɗaya tak, mutane su yi gangan ko su haɗu, amma kullum gajiya ce za ta kama su. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. To kullum sai na faɗi wannan. Wai ba za ku kalli ga ayoyi ne na kaunu ga sunan ya jera mana su, amma sai ka ga wato kaman a haƙiƙa ma'auni ne Ubangiji ya kunna ike so mutane su yi tadabburi su gane waye shugaba Muhammadu. Ba za ku kalli sama raƙumi ba yadda na yi shi? To ba za ku kalli ma sama yadda na ɗaga rufinta ba? Ai kayayyaki ne da yawa a sama ko? To shi ba maganar kuma yake so, kawai abin da yake so ya ayyana shi yadda ga ƙasa nan, to daga nan ƙasa zuwa a taɓa sama ta ɗaya, kun ga, kun auna, kun gane tsawon tazarar da take tsakanin ƙasan da sama, shine raf'u qur ko? Tunda ai a ko'ina zai faɗi saman da yawa, kurin abin da yake faɗa kenan. Can sai ya ce rafa a samka ha. To kaga dai rufin so ike ya ce ya ɗaga shi sama ko? Wa ɗuri wa kitabun masdur fi raƙin manshur wal baitul ma'mur, sai ya ce me kuma? Wasaqaful marfu. Kaga dai rafu'u ya kuma fitowa ko? Yadda i ɗaga rufin sama kurum yake so a je a duba masa a gani ya yi gwaninta ko bai ba.
La hawla wala quwwata.
To mun zo zamanin da za a tafi wannan magana. Shekara ta 1977 an ɗauki Voyager an tura, ko Voyager 1 ne ko Voyager 2, yan dai astronomy sun sani. An tura shi ya tafi sama, yana ta gudu, ina ta gudu, yanzu ya tafi ya ci wajen kilomita ya fi biliyan 10 sha kaza ko biliyan 40. Ina nan a sama ina ta tafiya.
Tun 1977 ina ta tafiya, tafiya ike, tafiya ike, ina ɗauko hotuna ina watsowa, abinda ya gani ya ɗauko hoto ya watso. To an binciki wai nisan zango nawa aka ci a sama yanzu, sai aka ce kwatancin yadda aka yi tafiyar yanzu, kaga an fi shekara 40 yana tafiya ko? To sun ce kamar kiyashi ne ya hau ɗan yatsan mutum na ƙafa a nisan sama. A nisan sama fa, kamar kiyashi ne ya hau ɗan yatsanka, wai kuma ina da niyyar zai zo nan kanka nan. Yanzu gwanintar rafu'us sama'i bata fito ba. Kuma tun da aka yi haka ya nuna za a iya zuwa sama kenan? Ba za a je ba. Ya nuna za a taba ganin sama? Ba za a ga sama ba. Me yasa? Saboda kalmar hadaratu zatil aliyati ta raf'u ta fi ƙarfin ƙudurar ɗan adam. Ƙwaya ɗaya fa, ƙwaya ɗaya tak. Yau ɗan adam kullum gajiya sai ta kama shi. Ina jin kwanan nan wani masanin ilimin tafiyar sama ina cewa idan ɗan adam yana so ije inda rana take, to ba zai je inda rana take ba sai dai a amfani da gudun haske. Gudun haske kuwa shine duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. Kamar yanzu nan in sakan ya buga daga nan Bauchi ka je Legas sau 300,000 ka yi kwana ka dawo a sakan ɗaya. Yanzu wani zai ji wani abu yana mutsu-mutsu a cikin kwakwalwarsa nan gurin, ko ba haka ba ne? Saboda wannan lissafin babu shi a nan. To suka ce in za ka yi wannan gudun, to za ka je inda rana take a minti 3. A minti 3 kacal za ka je ka rungumi rana. To sai suka ce ana tafi akwai majarratu a sama, guraren duniyoyi kenan. To suna cewa in ka wuce inda rana take za ka je a awa 24. Akwai wani gu za ka je a sararin saman nan a kwana 3. Akwai wani gun da za ka je bayan kwana 14. To sai da suka faɗi inda in kana so ka je wannan gurin daga nan ƙasa, kana so ka je wancan gurin da suke bayani a sama, ba a je sama ta ɗaya ba, a gudun haske duk sakan kana cin kilomita 300,000, to ba ka zuwa wannan gurin sai bayan shekara biliyan 46. Shekara biliyan 46 fa. Ba fa a je ni
Da gudun hasken.
Da gudun hasken.
Wanda jikin da ba wani jiki da zai iya ɗauka ko dutse.
Babu wani zati da zai iya yin wannan abun, babu. Amma sai ga halarar zati tana cewa wa huwa bil ufuqil a'la. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini fa auha ila abdihi. Wannan shugaba kenan. A Ashafa yana nan hadisi alƙali ya faɗa. Shugaba ya ce da muka bayan ya fito daga masallacin Kudus, ya ce suna hawa buraka, ya ce muna fara tafiya sai ga mu a sama ta ɗaya. Ya ce da na so ma sai in taɓa jikin sama ta ɗayan ma. Yanzu wanda isan wancan karatun ya isa ya faɗi sunan annabi lami lafiya? Yana ca da na so sai in taɓa jikin sama ta ɗayan ma. Saboda me? Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya firgita ɗan adam akan ya gane masa wannan shugaba. Yasa za ku ga hankula suna tashi, hankalinmu ina firgita, wai mutum da sunan ilimi ya ɗauko ta waya dangana wa shugaba, ya ji kuma ba komai, ya ma dinga da awai ai karatu ne, zan nuna ma gurin da na karanto gurin.
La hawla wala.
Wannan shine shugaba malam. Tun da kaji ai yanzu na faɗi kalmar nan, magana Isra'i ce ke subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Sai ya ce innahu huwa samiul basiru. Daga nan ka kuma jin an yi wani bayanin tafiyarsa? Shiru. Sai aka ci gaba da wani bayani. To da zai tafi sama kuma fa, wan najmu idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil. Duk da wa ake magana ne? To ya aka yi aka kasa ritsa waccan rafa a guda ɗaya? Wannan jimlolin kuma fa ya za ka yi da su? Ina cewa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla. Shehu yana cewa dana fatadalla duna kaifin. Kaji fa fa innahu taqasara an hazaini kal jabarut. Shehu ce barin gaya muku in hutar da ku. Ce fasirrun sara bi sirri li sirri wahdahu fa ma samma illa al haqq wa sirru la hutu. Ko dan kai digiri a larabci zaka iya bayanin nan gurin? Wala ba ka iya ba. Yace fayalaka min mar'an hunaka wa masma'in hawahu habibullahi war rusulu ma'utu fa aina duwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazina ja'a wa masjiduhu alhut. Isa zaka ji su idan lamarinsa ya girmama a gare su, sai ka ji wasu halaye suna zuwa musu, ko kai kankan an tambaye ka ba ka iya bayanin ya ainihin wannan bayanin yake. Shehu Ibrahim yana cewa lihubbika ya du'uni dawa'in adidatu, dalilai ne masu tarin yawa suka sa nake ƙaunarka ya Rasulallah. Jamalun wa ihsanu wa tab'un muwafiqu shaja'atu nafsin summa azmun wa hikimatun wa sabrun mata saqal baliyati khaliqu wa ayatu sidiqin bana jaharan bi annaha. Haka dai ya ta bayani, yace waɗannan dalilai sun sa ina son ka ya Rasulallah. Yace waɗannan dalilan waɗanda da su ne aka yi su Ashafa, aka yi su Anwarul Muhammadiyya, aka yi su Sahihul Bukhari, aka yi duk dai aka yi su. Amma can kuma sai ya ce fa ba'isu Ibrahim li shauqi wahidun. Gaskiya dalili ɗaya ne tak isa nake son ka ya Rasulallah. Wa lastu usannihi, wallahi ba zan mai da shi biyu ba, ballantana in ce ya kai uku. Sai aka ce shehu to da Allah gaya mana ƙwaya ɗayan nan. Sai ya ce ba za a faɗa ba, alaika salatun lahi. Kaji fa? To don haka jama'a, wannan shugaba wallahi duk wata magana ta ƙare maka, kar kai sake ranar fitan numfashinka ba ka ci jarrabawar da Allah yake so ka ci akan wannan shugaban ba. Duk wata giggiwa ka tafi can kai a baka, amma ka zo nan da'irar ka tsaya har ka samu abin da kake nema tsakaninka da Allah. Allah bai taɓa ba wa ɗan adam dama ta sakan ɗaya ya sauke wa wannan shugaba daraja ba, bai daba. Wallahi duk abin da ka ji ya gaya masa yabansa yake yi, saboda tun farko ya sa masa suna Muhammadu. Muhammad, Muhammad, me Muhammadu?
La haula wala quwwata.
Ka tsaya ka fahimci ma wannan sunan tukunna, da yadda aka narko shi, da yadda aka Allah yake bayyana shi, Da yadda i dinga mu'amala da shi akan wannan sunan. Ko? Haka kurun fa ina cikin magana da wani abu daban. Malam, sai ka ji ina kaɗo linzami. Sai ka ji ina kaɗa linzami. Ka san waccan magana ba ita ce ma damuwarsa ba. Shi ga wanda yake so ya faɗa nan. Sai da i haka Ƙur'ani. Tun da Ubangiji ya gaya mana Annabi Musa waktara menene Musa ko 70 rajulan limiqatina. To tun da i fara kwararo wannan zancen, idan ya je gabar da zai faɗi annabi, sai ka ga ashe dama ba muradin Annabi Musa yake nufi ba. Yana faɗa, ina faɗa, har ya zo inda yake cewa wa katub lana fi hazihi dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilaika. Qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati, Allah ne fa yake magana, wasi'at kulla shay'in fasa aktubuha lillazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Duk wanda yake bin Allah, Allah iya da biyayyarsa, to yana cikin ɗaya daga cikin uku. Ko annabi ne, ko mursali ne, ko salihi ne, ko mutumin kirki ne, in bai samu kansa a cikin allazina yattaquna ba wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna, to ba na Allah ba ne shi. To sai Ubangiji ya ce, to wai suwaye ne allazina yutuna zakata? Suwaye allazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna? Suwaye su? Tunda labarin Annabi Musa nake bayarwa, sai Allah ya dawo yana allazina yattabi'una rasula annabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Sai Allah ya ce, to kun ga, ku taro hankalinku. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wai waye hu ɗin nan ne da ake faɗa? Wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu. Allah ya ce ula'ika humu, duk inda kuka ji na ce humul muflihuna, wallahi su ne wanda suke bin wannan annabi. Sai Allah ya ce, to ni ma na faɗi tawa, kai ma faɗa musu ya Rasulallah. Sai ka ya ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kaji yadda sirrin halarar zati take aiki. Sai ta ce kai ma faɗi, gaya musu, domin kai ne khalifa ta alal idlaq. Sai ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a lillazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Sai Allah ya ce, to miƙo min ƙarasa musu, fa aminu billahi wa rasulihi nabiyyil ummi.
Astaghfirullah.
Fa aminu billahi wa rasulihi nabiyyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi. Sai Allah ya ce wattabi'uhu. Kamar fa Allah yana cewa kun ga abin da zan gaya muku, ku fa bi shi fa, ku fa bi shi fa. Nan fa magana take, wattabi'uhu. Saboda kar ku ji waccan ƙadiyya da ta faru, an ce da Annabi Musa, ka san wanda ya kai ilimin ka ko a duniya yau? Sai ya ce la, wallahi ban sani, ban san wanda ya kai ilimina ba. Haka fa ya faɗa. To ashe wannan kujera akwai mai ita, akwai mai ita, shugaba ne. Allah yake ka ce ba mai iliminka, ka tashi kurin ka ɗau jakarka ka fita ka nemi karatu, ka tafi. Akwai abdun min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ka je ku haɗu a Majma'ul Bahraini, tunda kai baharu ilmin shari'ati ne, to ka je ka gamu da baharu ilmin haqiqati a Majma'ul Bahraini, za ku tattauna. Kaga ije duk abin da aka yi aka yi, amma da mai kujerar ya zo, ya muka ji ana cewa da mai kujerar ya zo ba kallon halitta i duka ba.
La ilaha illallah.
Ya ce inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Shi ba ma wai ilimin wai wannan na takarda ba. Inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. To sai a saurari mai Allah zai ce, shi ma za a ce ya tafi karatun? To goma za shi. Malam ba sai aka ji kuma ana cewa in tuɗi uhu. Ku koma gurinsa har yanzu. Allah yana ni kaina an kana so ka gane ko ni waye Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ga wani malami nan, je ka gunsa. Ko ni ne nan kana son ka gane ni, tambaye shi. Zai gaya ma. Wannan shine shugaba. Ya gaya mana ya ce ni an bujiro min da al'umma ta gaba ɗayansu. Malam a Ashafa yana nan ya ce falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i.
Subhanallah.
Ya ce ni da kwa dinga yin wani zance kala kala a haka halarata, ni da ni ne wanda aka bujiro da al'umma ta gaba, duk wanda yake cikin al'umma ta, manzo Allah ya ce sai da aka kawo min shi na san ko shi waye. Dan haka ƙarshe duk wanda zai bi wani na san kowaye, wanda ma za a bi shi na san kowaye.
La ilaha illallah.
Haka fa ya ce falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i.
Alimun bi sirril ghaib.
To yanzu da ka faɗi wannan, yanzu kyanda ta kama wani. Da ka ce ya san kaza, ya san kaza, sai hankali ya tashi. Shi kuma gashi a sahihin hadisi yana cewa ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha, hatta aljannatu wan nar. Wai da Allah me fasarar nan gurin ne? Ni tayi ko ni ne ban san fasarar nan gurin ba. Ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. A maqamin sallan nan da kafin in sallama, in dai abu ban taba ganin sa ba da na gan shi kafin ya idar da sallan nan. Ko ba haka ba? Allah ne duk ya faɗi wannan. Ya ce kuma wa allamaka ma lam takun ta'lam, wa allamaka ma lam takun ta'lam, wa kana fadlullahi alayka azima. Kadda ka sake ka saki waccan ka'ida da muka faɗa, in Allah ya faɗi kalma ɗaya ko?
Al'azim.
Ba wai Allah ne ya faɗi wannan jerin gwanan kalmomin a kansa, gashi can kuma ya faɗi ƙwayoyin abubuwa wanda su ba ma yabansu yake yi ba. Yanzu da ya ce inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai faɗi ce, to kalmar wasi'atun kurun ta ishe mu tashin hankali ko? Inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai faɗi ce. To yanzu sai ka je ka samu masana ilimin geografiya, wai dunkulen ƙasar nan ya yake? Abin da dai suke gaya wa mutane kullum, kowa ya san wannan karatu, cewa dunkulen duniyan nan tamu idan aka kasa shi gida 100, to in ka kwashe kaso 71 duruwa ne.
Ruwa ne.
Yanzu saura nawa a cikin 100? Ba saura 29 ba? To yawan duk mutanen da suke rayuwa a duniya, da waɗanda suka mutu, da waɗanda za su zo nan gaba za a haife su, ba 29 ne ya rage ba? To har a busa ƙaho ba za a ci biyar ba ma a cikin taran nan. A cikin taran fa, shi ku 20 ɗin dama ba ka da ruwa da shi, ba ka da wata alaƙa ma da shi, saboda ya ce ardi wasi'atu. To shi kuma wannan ca yake wa Allah maka malam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika azima, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Sai ce wa yutimma ni'matahu, ya ce kuma wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, amma ya ce akan ka duk sai na karar da ita gaba ɗaya. Ko ba ka ba ne? To me abin da ya wajaba a gare mu? Isa duk abu yayi ƙarfi,